Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji wanda Allah da mala'ikunsa da kuma dukkanin mutane suke tsine masa. Za kuma ku ji auren da ya fi kowane aure rashin tsawo a duniya. Za kuma ku ji yadda kallon gala ya janyo wani matashi rantsuwa da kadimi littafin Allah. Haka kuma wasu matasa guda biyu an ce dai sun rabauta da bulala ɗaiɗai har guda goma goma a hannun kuliyaman ta sabo. A yau ne kuma aka ci gaba da sauraron shari'ar Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo da malamin nan Malam Umar Jalo Jalingo a kan laifin ɓatanci. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe makudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su, ga fitilar sola irin ta zamani don samar da tsaro da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfado da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
A ƙoƙarin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na inganta kowanne fanni da samar da hanyoyin dogaro da kai a tsakanin al'ummar jihar Kano. Gabna ya samar da ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma ya danka jagorancinta ga haziƙin kwamishina Honorable Hamza Safiyanu Kachako. Babban nauyin da aka ɗora wannan ma'aikata shine tantance waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su lasisin haƙar ma'adanai da samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin masu haƙar ma'adanai da al'ummar yankin da ake haƙar ma'adanan, kula da muhalli da nemo masu zuba hannun jari a wannan fannin. A saboda haka wannan ma'aikata take sanar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su guje wa yin hakan, idan kuma sun ƙi to za su yaba aya zaƙinta. Ba a yarda kowa ya haƙi ma'adanai ba har sai gwamnatin jihar Kano ta tantance shi. Ma'aikatar ma'adanai tana kira ga kamfanonin haƙar ma'adanai da masu fasa dutse da su zo ma'aikatar domin a tantance su, a san abin da suke haƙa da ma'aikatansu da sanin masu kamfanin da kuma inda suke aikin haƙar ma'adanai. Haka kamfanonin su kawo yarjejeniyar da take a tsakanin su da al'ummar wajen da suke haƙar ma'adanai na samar musu da ayyukan raya ƙasa saboda haƙar ma'adanai da ake yi a yankin. Waɗanda kuma ba su fara haƙar ma'adanan ba su zo ma'aikatar ma'adanai domin ta tsara musu yarjejeniya.
Yarjejeniya a tsakaninsu da al'ummar da za su haƙi ma'adanan wajen samar musu da ayyukan raya ƙasa a dalilin haƙar ma'adanai a yankinsu. Ana kira ga dukkan waɗanda suka ga ana haƙar ma'adanai ko kuma baƙuwar fuska a yankinsu da su kai rahoton gaggawa ga jami'an tsaro mafi kusa, ko kuma su kira lambobin waya 07060428558 ko 08099203277, ko su garzayo ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa da ke gidan Murtala, ground floor.
To madalla. Masauraro, kamar kullum baraya ma mu yaye labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji wanda Allah da mala'ikunsa da dukkanin mutane suke tsine masa. Wayyazu billahi. Ga dai Imamu na ɗaya Umar mai Rano da ci gaban wannan rahoto.
Wannan mutum dai shine duk mutumin da ya kuskura ya ce zai zagi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisin da Ɗabarani ya rawaito a Mu'jam wanda aka karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zagi sahabina, la'anar Allah da la'anar mala'ikun Allah da la'anar mutane baki ɗayansu sun tabbata a gare shi. Yi ƙoƙari ka tuba idan ka taɓa rage wa wani a cikinsu daraja, ko ka san ka taɓa faɗar wata kalma da take ɗaukar ma'anar zagi tun kafin mutuwa ta zo maka, domin taɓa martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matsala ce gagaruma da ba za ta bari mutum ya haɗu da Allah lafiya ba. Sannan babu kai babu zuwa wurin mutanen da suke taɓa darajar sahabbai, domin kada ka yi wa kanka sakiyar da babu ruwa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku yadda Allah yake yi wa wanda ya ci bashin kuɗi a wurin mutane. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya samu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masu sauraro, bari mu kalli yawaitar ƙara samun haɗarin jiragen ruwa a kullum da yake ƙara ta'azzara. Wani kuma aka ce hakan fa ba ƙaramar barazana ba ce ga rayuka da dukiyoyin al'umma. Kan haka ne wakilin Taska Gaddafi Abubakar Gwarzo ya haɗa mana rahoto na musamman.
Masu saurare, in za ku iya tunawa, a 'yan kwanakin da suka gabata mun kawo muku rahotanni daban-daban akan yadda ake samun haɗarurrukan jiragen ruwa wanda sukan yi sanadiyar rasa rayukan al'umma da ma dukiyoyinsu. Ko a watan da ya gabata an samu haɗarin jirgin ruwa a kogin Kolgwai inda ya ritsa da 'yan kasuwa maza da mata akan hanyarsu ta zuwa garin Haɗi a ƙaramar hukumar Auyo ta jihar Jigawa. Haka ma a ranar Alhamis ɗin da ta gabata an samu rahotannin kifewar kwale-kwale a yankin ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa, wanda ibtila'in ya ritsa da matafiya kimanin mutane 20 a ƙoƙarinsu na ƙetare kogin Gamude na kusa da ƙauyen Nahuce. Haka ma dai ko a Asabar ɗin da ta gabata sai da aka ƙara samun wani mummunan haɗarin can a jihar Sokoto a kogin Dundaye da ke ƙaramar hukumar Wamako. Taska ta samu sukunin tuntuɓar hukumar kashe gobara ta jihar Kano, inda mai magana da yawun hukumar ya yi mana ƙarin haske dangane da lamarin da ma kira ga matuƙa jiragen ruwa da kuma jan hankali ga matafiya akan su dinga bin matakan kariya.
Yawanci za a ga jiragen da ake amfani da su yawanci ba masu na zamani ba ne da ake kira masu inji da makamantansu ba. Wasu guraren kuma akwai masu injin da ake amfani da su a wasu ruwayen. Akan yi wa shi kansa jirgin lodin wuce ƙa'ida, wanda su matuƙa jirgin sun san ƙa'idar da ya kamata su ɗora masa na kaya da al'umma, sai kaga sun ɗora masa abin da ya wuce ƙa'ida. Bayan haka kuma akan samu jirage irin masu inji wanda ake tuƙa su, su kuma za a ga yawanci direbobin ba sa mai da hankali wurin kulawa da ainihin man da jirgin yake amfani da shi, yanda za su zuba shi wadatacce wanda zai ci gaba da ɗaukansu daga farko zuwa ƙarshe.
Daga nan Taska muna addu'ar Allah ya kiyaye afkuwan hakan a nan gaba, tare da fatan al'umma za su dinga bin matakan kariya. Gaddafi Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
To an gaida Gaddafi. Allah kuma ya kare musulmi. To anan kuma wani matashi ne da ya gurfana a gaban kuleman ta sabo ya kuma rantse da ƙadimi littafin Allah. Ƙarshe dai ya bayyana cewa wancan al'amari fa ƙage aka yi masa, domin dai shi kallon damba da gala ɗaya kai shi maimakon abin da ake zarginsa. Ga dai wakiliyar Taska Sadiya Gamba Suleiman.
Da ci gaban wannan labari.
Abdullahi Mai Kano ya misalta zargin da ake masa, duk kuwa da karanto masa kunshin tuhumar da ɗan sandan kotu Aminu Nasir Ciromawa ya yi, inda ya ce shi sam babu abin da ke kai shi kwanar ta Gafan face zuwa gidan dambe, kallon wasan gala a kasuwar, wacce a yanzu haka maza da mata ke raƙashewa. Tun da fari dai wata mai zaman kanta ce a kwanar ta Gafan mai suna Nusaiba Abdullahi ta yi ƙararsa a ofishin 'yan sanda na garin Kura da zargin sace mata wayarta, inda bayan kammala bincike sai rundunar 'yan sanda ta gurfanar da ita a gaban kotu. Tunda wanda ake zargin ya misalta, to a bashi kadimi irin bugun gwani na dudu da ya rantse akan ba shi ya satar wa Nusaiba wayarta ba. Inda alƙalin kuma ya nemi hanzarinsa da cewa ko zai iya saba layar rantsuwa, ya ce eh, zai rantse, inda nan take mai shari'a Ibrahim Isa ya umarce shi da ya rantse din. Bayan saba layar rantsuwan ne muka ji ta bakin shi Abdullahi Mai Kano.
Ban san ta ba, san da ba. Na ta hanya na shigo kasuwa da yamma ranar Lahadi, ana ruwan sama, sai kawai take cewa a tara mata ita ga ɓaran wayarta. Ya saboda tunda ba san wannan ba, na gaskata cewa ban yi ba, sai ga kamar ko aikata, na ce to shikenan, mu zo kotu mai rantsuwa.
Kai baka taɓa wata alaƙa da ita ba?
Ban taɓa, ba ta san da ba, ban san ta ba, ban taɓa ganta ba, ban taɓa gaina ba, sharri ta mun.
Ita ma wacce take zargin, wato Nusaiba Abdullahi, ta yi wa Taska ƙarin bayani.
Wata ƙawata ce gaskiya ta sanyi sun kai shekara 4, sai ta kira ni aka ta haɗa da shi. Kuran da muka haɗu kashe gari yi min wannan abin ya ware. Waya na yana hannun shi, kuma ina kwance, yana zaune yana shan sigari. Sai bacci ya dan kwashe na haka yana amfani da wayan. Ina farka baccin sai na ga babu shi, babu dalilin.
Turƙa shi kafa ji mai sauraro, daga sharholiya ta rikide ta koma tarzoma har da garzayawa gaban kuliya. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To har yanzu dai muna kan batun na kotu, amma wannan karan wasu matasa ne guda biyu aka ce dai su ma sun gamu da fushin kuliyaman ta sabo. Ƙarshe kuma aka ce suka rabauta da bulala goma goma kowannensu. Domin jin musabbabin wannan bulala ga wakilin Taska, Sahabi Abdullahi ɗan Liman Sharaɗa.
Su dai waɗannan matasa sun shiga komar jami'an tsaro ne bayan da waɗansu mutane suka yi tara-tara suka kuma cafke su a gonar shinkafa yayin da suke tsaka da yagar shinkafar suke zubawa a buhu da tsakar rana gagal. Bayan da waɗannan mutane suka danka matasan ga jami'an tsaro, tuni dai Inspector Nasiru ɗan Sokoto ya tasa ƙeyar waɗannan matasa masu lakabin Abba Adamu Ƙarfi da kuma abokinsa Usman Ibrahim ɗan Adamawa zuwa gaban kuliya Manta Sabo. Bayan kuma da suka amsa laifinsu ne mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya ba da umarnin tsalawa kowannensu bulala ɗaya har guda 10.
9, 10. Allahu Akbar.
Da kammala bulalar ne kuma muka samu zantawa da waɗannan matasa.
Shinkafa ce.
Shinkafa?
Eh.
Ta me?
Ta wannan ta gona muka zago.
Kai da wa?
Da ni da Abba.
Tsautsayi ne dai kuma da yunwa samu muka je, sakamakon muna neman na mota ma, dan yanzu neman halaka yafi neman halaka ne gaba, amma in ka ce kayan wani zaka taba ban da tozarci, zaka ja kanka da yarbi, zaka ja kanka a gari, ya wannan ma kada yake ka.
Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ke cewa kai dai guji aikata laifi, komai sabanka da kuliya ba shi da sabo, wanda da an gurfanar da kai a gaban shi to fa zai zartar maka da hukunci daidai da abin da ka aikata. Sahabi Abdullahi ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To Sahabi, Allah shi kyauta. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu. Ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Ce ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To bar kamar dawa. To idan shirin ya kuma leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a 'Yan Kaba kuwa, a Larabar nan ce dai kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake zargin Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo da Malam Umar Jalo Jalingo bisa laifin ɓatanci. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, ya halarci zaman kotun, gashi kuma da ci gaban labarin.
A zaman kotun na wannan rana da aka sanya domin lauyan wanda aka yi ƙara ya gabatarwa da kotun rubutaccen jawabinsa kan batun sukar hurumin kotun wajen sauraron shari'ar. Lauyan wanda aka yi ƙarar na farko, Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Barista Keji Isa, ya bayyana wa kotun cewa biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a nan jihar Kano da ta rikide zuwa zanga-zanga. Lauyan wanda aka yi ƙara a zaman kotun na wannan rana da aka sanya domin lauyan wanda aka yi ƙara ya gabatarwa da kotun rubutaccen jawabinsa kan batun sukar hurumin kotun wajen sauraron shari'ar. Lauyan wanda aka yi ƙarar na farko, Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Barista Keji Isa, ya bayyana wa kotun cewa biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar wadda ta rikide zuwa tarzoma a nan jihar Kano, ba su samu damar shigarwa da kotun rubutaccen jawabin nasu ba, ba su kuma sada ɓangaren shari'ar da kwafin jawabin nasu ba sai a ranar Talatar nan, yana mai jaddada roƙon cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar. A martanin da ya yi gaban kotun dangane da rashin gabatarwa da kotun jawabin akan lokaci, lauyan mai ƙara cikin shari'ar, Barista Ahmad Tijjani Shehu, ya bayyana wa kotun cewa gazawar wanda aka yi ƙarar na gabatar da jawabinsa ya saba da doka, inda ya kafa hujja da wani hukunci na kotun koli, kana kuma ya roƙon kotun ta yi watsi da damar da ta ba su na yin martanin, da kuma roƙon kotun ta bashi damar mayar da martaninsa cewa kotun na da hurumin sauraron shari'ar da baki maimakon a rubuce. Bayan da ya kammala sauraron ɓangarorin shari'ar ce kuma sai mai shari'a Malam Ismaila Garba na Ƙofar Na'isa ya tabbatarwa da ɓangaren shari'ar cewa tuni kotun ta sada wanda aka ƙara na biyu, Malam Umar Jalo Jalingo, da sammacin kotun ta hanyar kafar sadarwa ta WhatsApp, har kuma ya tabbatarwa da kotun cewa ya karɓa. Daga nan kuma sai kotun ta bayar da nazarinta Cewa jawabin da lauyan wanda aka yi ƙarar na farko ya gabatarwa da kotun ya yi a kan lokaci, a don haka ta yi watsi da roƙon lauyan mai ƙara a batun watsi da damar da wanda aka yi ƙarar. Haka kuma kotun ta bayyana cewa akwai buƙatar lauyan mai ƙarar ya yi martaninsa a rubuce maimakon da baki domin tabbatar da adalci cikin shari'ar, inda nan take kuma mai shari'a Malam Ismaila Garba Ƙofar Na'isa ya sanya ranar 19 ga watan Satumba mai zuwa domin lauyan mai ƙarar ya gabatar da martaninsa kan batun hurumin kotun a rubuce. Lauyan mai ƙarar Barista Ahmad Tijjani Shehu ya yi wa Taska ƙarin haske jim kaɗan bayan fitowa daga zaman kotun.
Da ce sun bi ka'ida kamar yadda kotu ta bada oda tun ranar 9 ga watan baya, ai da yau muna magana hukunci.
Ko da Taska ta waiwayi lauyan wanda aka yi ƙara na farko, Barista Keji Isa, ya bayyana cewa ba zai ce komai dangane da wannan al'amari a daidai wannan gaba ba. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To Uran, Allah shi kyauta. Masu sauraro, yanzu kuma sai auren da aka ce ya fi kowane aure gajeren kwana a wannan duniya. Domin jin kowane irin aure ne wannan, ga wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa.
Wasu ma'aurata ne suka rabu bayan mintuna 3 kacal da ɗaura musu aure, bayan da angon ya zagi amaryar tasa da kuma ya zarge ta da aikata laifi daban-daban wanda ya ce ba daidai ba ne lokacin da suke fita daga wajen liyafar ɗaurin auren. Kaji ba mai sauraro, kamar yadda wani rahoto da jaridar Independent Indai ta wallafa. Lokacin da aka kammala ɗaurin auren kamar yadda aka saba, ma'auratan sun juyo don ficewa daga cikin kotun da aka ɗaura auren, sai dai wani ya yi kuskuren harɗe ƙafa amaryar ta faɗi. A cewar wani rahoto a cikin jaridar Metro, angon ya zagi amaryar saboda faɗuwar da ta yi a gaban jama'a. Jin haka sai amaryar ta fusata, ta buƙaci alƙalin da ya ɗaura auren, ta ce soke wannan auren don babu abin da zai sa ba a ci Talata ba a kama cin Laraba, ko gida ba mu fita mun bar wannan wuri ba ya kama soka min a sharta inda ransa yake so. Alƙali ya amince kuma ya warware auren bayan minti 3 kacal da ɗaura shi. An ce auren shine mafi ƙarancin lokaci a tarihin ƙasar, lamarin wanda ya faru tun a bara. Haka abin ya ci gaba da cece kuce. Amma fa ko a cikin littattafan Guinness World Record Book of Guinness an ruwaito cewa a shekara ta 2004 wasu ma'aurata a Birtaniya sun shigar da ƙara suna neman a raba aurensu bayan mintuna 90 da ɗaura aurensu. Su ma ana ga cewa a lokacin shine aure mafi sauƙin rabuwa, amma dai an ga cewa wannan da yake an ɗau minti 3 ne kacal aka raba auren. Anya dama da soyayyar aka yi auren ko babu soyayya, ko zuciya ce da matar, ko kuma dai wani abu ne a ƙasa? In ka gan anan ne sai a ce ai ne aka yi wa matar ta yi tuntuɓe da shi. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To an gaida na Hausawa. Idan shirin ya leƙa Kaduna garin gwamna kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wasu mutane guda biyu da ake zargi da laifin gwada wa ɗan uwansu ƙeta ta hanyar binne shi da ransa. Aisha Shehu Ƙofar Waika na tafa da ci gaban labarin.
Ko da yake dai inda ranka babu abin da ba za ka ji ko ka gani ba, inda al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi gami da ban mamaki ya afku a garin Gauraki da ke mazaɓar Kufaina a yankin ƙaramar hukumar Zariyan jihar ta Kaduna. Rahotannin dai sun bayyana yadda matashin mai suna Abubakar Aliyu mai shekaru 16 a duniya ya tsallake rijiya da baya bayan da ake zargin 'yan uwansa na jini biyu da suka haɗar da Yahaya Abdulkadir mai shekaru 20 da kuma Abdul Abdulkadir mai shekaru 17 a duniya suka haɗa baki, inda ake zargin sun kama matashin ta ƙarfin tuwo sun binne shi iya wuya tamkar wanda za a yi wa rajamu, kafin daga bisani al'ummar ƙauyensu su kawo masa ɗauki. Kawo yanzu dai tuni jami'an 'yan sandan jihar ta Kaduna suka fara faɗaɗa bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To sannu Aisha. A ci gaba da kawo muku ra'ayoyin masu sauraro kuwa game da jerin salon karin maganar nan ta Malam Bahaushe. Wakiliyar Taska Hannatu Mato na ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro.
Daga cikin karin maganar mu ta wannan mako mai taken sanin darajar sana'a ce ta sa wanzami ya kama gemun sarki da kuma yin yafi barin mahaukaciya ta yi wanka da garin ɗorawa. Mun jiyo ra'ayin wasu daga cikin masu sauraro dangane da koyaya suka fahimci wannan karin maganar.
Kar ka ga kamar wani yana aikata wani abun, kai ma ka ce za ka yi shi.
Me darasin?
Daidan wani karkataccen wani.
Bahaushe yana magana a karin magana cewa sanin darajar sana'a ce ta sa wanzami ya kama gemun sarki. Tana nuni ne da cewa ita sana'a abu ce mai daraja wacce za ta iya kai ka wajen da baka taɓa tunani ba a dalilin wannan sana'ar taka. Duba da cewa sarki da ma rawani a fuskar shi, ba ganin gemunsa ake ba, amma saboda sana'ar wanzami dole zai cire ya kama gemun nan ya aske wa sarki gemun shi. To shine Bahaushe karin magana ce sanin darajar sana'a ce ta sa wanzami ya kama gemun sarki. Darasi a nan, ana so jama'a su fahimci cewa ko yaya sana'a take, ka riƙe ta da daraja, za ta kai ka inda baka tunani.
Haka fa Hausawa suka ce fahimta fuska. Ma sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wasu karin maganar. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To an gaida Hannatu 'yar mutan gudan tuwo daga can ƙaramar hukumar Shanono. Allah ya sa za mu sha nono. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Larwan Idris Malikawa Garu da Halima Sarki Galadanci, Abubakar Balarabe shine ta ce dukkanin rahoton da kuka ji. Kusan Kabir Manjabar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.